A malam, wasu na ganin wannan abu da yake faruwa na Malam Lawan Triumph, suna ganin kamar irin isu ɗaya da abin da Abdul Jabbar ya. Menene matsayar ku akan wannan abu ku?
Alhamdulillah, wannan abu da ya faru hakika suna da bambanci. Wanda shi abin da Sheikh Aljabbar ya yi abubuwa ne wanda ya haɗa su ga ma'ana ya danganta su cewa Bukhari da Muslim sun kawo wa'annan kalmomi da ya faɗa wanda ba a maimaita. Da aka kai tsaye in aka duba ba a gani ba, kaga hukunci ya zama wajibi za a yi masa shi. Shi kuma Malam Turayim abin da ya yi hakika ya yi rashin ladabi ga manzon Allah, kuma ba shi ba, hakika kowane malami in zai magana kan manzon Allah ana buƙata ya yi ladabi. Misalin da zai ba da tawaya ga annabi ba a da bukatarsa, ko kuma duk misalin zai sa al'umma musulmi su fusata ba a da bukatarsa. Da sauran malamai da suke faɗin kalamai ko misalai marasa ma'ana bayan sun faɗi wata magana ta annabi kuma su kawo wani misali wanda shi wannan misalin bai kamata a danganta shi ga annabi ba, lallai ne hukuma ta dinka hukunta irin wa'annan malamai. Duk wanda i wani abu na rashin ladabi ko ya yake, ya wajaba a yi masa hukunci, ya wajaba a yi masa hukunci, kowane malami ne.